Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yan uwa masu albarka, barkanmu da dare, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Albarkar da ke cikin wannan dare Allah ka sada mu da ita, dukkan sharri Allah ka kiyaye mu bijahi sayyidis sadati. A yan uwa, ga wani babban sirri da muke tafe da shi a kasancewar yadda yan uwa suke ta tambayar mu a ba su sirrin mallakar ruhani wanda baya amfani da turare. To ga shi mun kawo muku mai sauƙin gaske wajen aikatawa insha Allah. Wannan ruhanai ne masu hidima wanda ba sa mugunta a cikin lamuransu insha Allah. Za su dinga yi maka duk abin da kake buƙata, duk abin da ka sa su insha Allah za su kawo maka. Ko da a ce magani ka sa su su kawo ma, ko wani mu'amala kake so ka yi da duk abin da dai ka sa su insha Allah za su yi maka ba tare da ɓata lokaci ba. Don haka ‘yan uwa, sai a riƙe wannan hanyar mai sauƙi insha Allah. Kuma wuridin ba wani wato yawa ne da shi ba. Iyakaci ne dai a ce mutum ya mai da hankali a duk lokacin da zai yi wannan aikin. A wannan aikin ana fara shi ne ranar Lahadi ta farkon wata. In muka ce farkon wata, misali a ce wata ya kama yau, to Lahadin da za ta zo gobe, to ita za ka fara aikin nan. Eh, haka ake nufi. Misali dai Lahadin da za ta fara a ce ita ce Lahadin farkon wannan wata. Ita ce Lahadin farkon wannan wata, to da ita za ka yi amfani insha Allahu. In ka yi haka, in Allah ya kawo wannan Lahadin farkon watan, to kullum za ka yi wuridin daga ranar da daddare ake aikin. Za ka yi wuridin Ahum Saƙaƙun Hala'un Yasu. Shi ne ake yin wuridinsa 4444. Kullum za ka ringa yin haka har tsawon kwana 21. Insha Allahu kana cika wannan ranar da za ka yi mafarki da wannan ruhanin zai zo tun a mafarki, tun kafin ma ranar ta yi, tun a mafarki zai ringa zuwa kuna labari da shi, kuna labari da shi a haka insha Allahu har ya bayyana a gare ka, ya baka abin da za ka ringa kiransa. Wani yana ba shi Allahu takarda ya buɗe ya ga Allahu, wani kuma As-Samadu, wani kuma da dai sauransu, wani kuma zobe. Kowa dai da irin abin da ake ba shi. Don haka ‘yan uwa, sannan kuma wannan wuridin kullum in ka yi wannan wuridin za ka yi sadakar ƙosai mai zafi guda 21. Guda 21. Insha Allahu kullum za ka yi sadakar ƙosai mai zafi guda 21. Ba a ragi ba a ƙari, guda 21 ake so. Kar ya yi ƙasa da 21 kuma kar ya yi sama da 21. Iya wannan guda 21 iya su ake so, iya shi ne abin sadakar wannan aikin. Eh, haka wannan aikin yake mai albarka. Don haka ‘yan uwa sai a dage a jarraba, a ba mu labari. Allah ya taimake mu ya ba mu nasara. Wannan hanya ce mai sauƙi wajen mallakar ruhani wanda zai zo ya yi ma hidima, duk abin da kake buƙata zai yi ma cikin yardar Allah. Allah ya taimake mu ya ba mu nasara. Na gode.